يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكي.
Dukkan yabo da godiya da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna yaba masa, muna jinjina masa, muna neman agajinsa da gudunmawarsa da taimakonsa da kulawarsa. Wanda Allah ta'ala ya ɗora shi akan shiriya shine shiryayye, Allah ya ɗora mu akan shiryarsa. Wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Allah ka shirye mu. Salati da ɗaukaka da daraja da girmamawa su tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shugaban annabawa, cikamakin shugaban manzanni, cikamakin annabawa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da sahabbansa masu daraja masu girma, da kuma iyalan gidansa, matansa da ‘ya'yansa da jikokinsa, da dukkan malamai da suka biyo tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. A darasinmu na baya mun yi magana akan farkon abin da Allah ta'ala ya fara halitta da kuma yadda halittar ta kasance wadda yanzu muna cikinta, da kuma yadda ƙarshen duniya zai kasance, duniyar ma ta ƙare gaba ɗaya. To wancan a gurguje muka bi saboda ba shi ne abin da muke so mu cimma ba. Muna so mu magana ne akan zaman ɗan adam a cikin duniya, tun daga ɗan adam na farko da yadda al'amari ya kasance zuwa yau. Annabi Adam shi ne ɗan adam na farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, daga kansa ne mutane suka fara, shi ne ɗan adam na farko, kafinsa babu ɗan adam, shi ne Adam na farko, da haka ake kiran kowa ɗan adam, shi ne ma'anar ɗan adam, ma'ana ɗan Adamu, wato kafin Adamu kenan babu wata halitta mai suna mutum, shi ne mutum na farko, wanda Allah ta'ala ya ƙirƙire shi, ya halicce shi, ya samar da shi, wanda za mu yi bayani a kan yadda aka samar da shi da kuma yadda abubuwa suka faru. Sunan Annabi Adam ya zo a cikin Alƙur'ani sau 25, ya zo a cikin Suratul Baƙara, wanda ita ce Sura ta biyu, ya zo a aya ta 31 da ta 33 da ta 34 da ta 35 da ta 37. Haka na a cikin Suratu Ali Imran, wanda ita ce Sura ta uku, ya zo a guri wato ainihin uku, akwai wato aya ta 33 da ta 59 da kuma aya ta 27. Haka na a cikin Suratul Ma'ida ya zo sau ɗaya tak, shine Sura ta 27. Sannan haka nan wato aya ta 27 a cikin Suratul Ma'ida. A cikin Suratul Araf ya zo sau bakwai, aya ta 11 da ta 19 da ta 26 da ta 27 da ta 31 da ta 35 da ta 172. Haka na cikin Suratul Isra ya zo wato sau biyu, aya ta 61 da ta aya ta 70. A cikin Suratul Kahfi ya zo sau ɗaya sunan Annabi Adam, wanda shine a cikin aya ta 50. Haka na cikin Suratu Maryam ya zo a cikin aya ta 58. A cikin Suratu Taha sunan Annabi Adam ya zo sau biyar a cikin aya ta 115, aya ta 116, 117, 120, 121. Sai guri na ƙarshe da sunan Annabi Adam ya zo shine a cikin Suratu Yasin, a cikin Sura ta 60, wato aya ta 60. Wannan su ne gurare guda 25 wanda sunan Adam ya zo a cikin Alƙur'ani. Annabi Adam, Allah ta'ala ya nanata mana ƙissarsa daban-daban a cikin surori daban, har a cikin surori 11 a cikin Alƙur'ani, wani gurin da tsawo kamar cikin Suratul Araf, wanda nan ne bayani ya fi tsawo a kan ƙissarsa wato a cikin sauran gurare. Annabi Adam kasancewarsa mutum na farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, kuma daga gare shi ne dukkan ‘yan Adam suka yaɗu, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin aya ta 1 a cikin Suratun Nisa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya. Wannan rai ƙwaya ɗaya shine Annabi Adam, kuma daga gare shi ne Allah ta'ala ya ƙirƙiri matarsa, wato Hawwa, wanda malamai sun ce min haɗin nan ma'ana daga jikin nafsin Annabi Adam Allah ya ƙirƙiri kuma Maryam. Wasu kuma suka ce min haɗin nan daga jinsi, ma'ana jinsi baya nuna lalle sai an yanki wani abu na jikinsa. To amma wannan saɓani ne na malaman tafsiri, Wanda ba shi ne a gabanmu ba. Hawwa'u ita ce matar Annabi Adam, wanda daga su biyun nan ne Allah ta'ala ya halicci dukkan mutane da suke duniya. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito da sanadi ingantacce, ya ce, ayyuhan nasu, inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid, la fadla li arabiyyin ala a'jami wa la a'jami ala arabi wa la abyada ala aswada wa la aswada ala abyada illa bittaqwa, kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Yace, ya ku mutane, ku sani Allah ta'ala ƙwaya ɗaya shine mahaliccinku, sannan kuma babanku ƙwaya ɗaya ne, da haka ba bambanci a wajen Allah tsakanin fari bai fi baƙi ba, baƙi bai fi fari ba, balarabe bai fi wanda ba balarabe ba, wanda yake kuma ba balarabe ba bai fi balarabe ba, sai da tsoron Allah. Dukkaninku daga annabi Adam kuke, annabi Adam kuma daga turɓaya Allah ta'ala ya halicce shi. Wannan shine bayanin da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yayi a cikin wannan hadisi, wanda kuma ayan Qur'ani ta tabbatar da wannan. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum. To, annabi Adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi darajoji masu tarin yawa. Daga waɗannan darajoji kasancewarsa baba ga kowa da kowa, ana cewa ‘'yan Adam, wannan ya zo a cikin Alƙur'ani, ya bani Adam, ya bani Adama, ya ku dukkan ‘'ya'yan annabi Adam, wanda ya haɗa kowa da kowa kenan. To shi kaɗai ne yake da wannan darajar da za a ce baban kowa shine annabi Adam. Kowanmu nan da zai bi nasabarsa, da zai iya riƙe lissafinsa, wane shi ya haifi wane, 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 za a tike ga annabi Adam. Da haka ne malamai suka ce hatsari ne ka ce wa mutum ka zagi dukkan iyayensa, don ka zagi dukkan iyayensa annabi Adam ya shigo, tunda shi ne babansa na farko. Wasu ma malaman suka ce da za ka ce iyayenka 100 kaza ka zage su, to in aka yi lissafi aka ga zai haɗu ga annabi Adam, za a iya kashe mutum saboda wannan, domin za a iya kaiwa ga annabi Adam. Ka kenan mutum ya zagi annabin Allah. Don haka ta ɓangaren jini da launin fata da bambancin yare da bambancin gurin zama, waɗannan duka ba sa nuna wani ya fi wani daraja a wajen Allah. Launin fata, kai baƙi ne, wannan fari ne, wannan wane yare yake ji, duk yarukan nan gabaki ɗayansu wani bai fi wani ba a wajen Allah don yana jin wani yare, kamar wani bai fi wani a wajen Allah ba don yana da launin fata iri kaza. Babban ma'aunin da wani yake fin wani a wajen Allah guda biyu ne, attaqwa wal ilm. Ko da ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, shin da mai ilimi da mara ilimi za su yi daidai? Wanda suka sani da wanda ba su sani ba ba za su taɓa yin daidai ba a kowane zamani, a kowane lokaci, a kowane ma'auni na hankali ko na shari'a ko na al'ada ko na zamantakewa. Haka nan kuma mai tsoron Allah, wanda za a ce yi yayi, a ce ya bari ya bari, kuma yana kiyaye abin da Allah yake so, to ya fi kowa, ko da wancan ɗin ya fi shi shekaru, ya fi shi kuɗi, ya fi shi mulki, ya fi shi isa. To wannan shine daraja ta farko. Daraja ta biyu, Allah ya halicce shi ainihin wato da ƙasa. Kamar yadda ya tabbata a hadisi cewa lokacin da Allah ta'ala zai halicci annabi Adam, sai ya duntso ƙasa kowace kala, da birji, da ɓangorai, da duwatsu, da mare-mare, da turɓaya, da yashi, da dandankuwa, da kuma ainihin wato dukkan wani nau'i na ƙasa, sai Allah ta'ala ya cakuɗa ta, ya kwaɓa ta, ya juya ta, ya zuba mata ruwa. Da ya cakuɗa ta, ya juya ta, ya zuba mata ruwa, sai ya ƙera gangar jikin annabi Adam. Gangar jikin nan da Allah ya ƙera ta, sai ya mata tsawo a sama zira'i 60, kuma sai ya mata faɗi zira'i 7, sai ya jingine shi a jikin garu. To jingine annabi Adam an riga an yi shi ga skeleton ɗin, amma ba a busa masa rai ba, sai Allah ya hajiye shi a haka har ya zuwa wani lokaci wanda Shaiɗan ya tabbata a hadisi, Shaiɗan yana zuwa yana kewaye annabi Adam, da ya ga yana da ciki, to nan ya san za a yi rigima da shi ba ƙarama ba. Saboda haka sai lokacin da Allah ta'ala ya ƙaddara zai busa masa rai, sai ya fara buso masa rai ɗin ta ƙasa. Rai ya shigo ta ƙafarsa, wasu malaman suka ce ta sama, da rai ya zo wuyansa sai ya yi atishawa. Shi ne farkon abin da annabi Adam ya fara, da rai ya zo masa wuya, sai ya atishawa.
Sai ya ce alhamdulillah bayan ya yi atishawa. Kenan za mu iya cewa farkon abin da Annabi Adam ya fara yi, kamar yadda ya tabbata hadisi sahihi, shine atishawa. Ko farkon kalmar da Annabi Adam ya fara faɗa shine alhamdulillah. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi, mafi girman zikiri shine la ilaha illallah. Mafi girman yabo ka ce alhamdulillah. To Annabi Adam sai ya ce alhamdulillah, sai Allah ya ce Allah ya maka rahama Adam. Abinda Allah ya fara gaya wa shi kuma Annabi Adam kenan. Wato waɗannan kalmomi guda uku, atishawar Annabi Adam, da cewarsa alhamdulillah, da kuma Allah ya ce Allah ya maka rahama Adam, kamar yadda ya tabbata a hadisin Bukhari, sai ya ce ma ga mala'iku can ka je ka yi musu sallama. Irin amsar da suka baka shine gaisuwarka da gaisuwar ‘ya'yanka har zuwa tashin alkiyama. Da haka Annabi Adam da rai ɗin ya gama ratsa jikinsa ya je ko'ina, ya zama zai iya tashi, zai iya tafiya, sai ya tashi ya je ya samu waɗannan mala'iku suna zaune, sai ya ce musu, Assalamu alaikum. Sai suka ce wa alaikas salamu wa rahmatullah. Sai Allah ya ce wannan shine gaisuwarka, shine gaisuwar ‘ya'yanka har zuwa tashin alkiyama. To a cikin hadisin Tirmizi wanda ya rawaito shi da sanadi sahihi, sai Allah ta'ala ya dinƙa guda biyu, ya dinƙi abubuwa guda biyu a cikin hannayensa da suka dace da shi. Sai ya ce wa Annabi Adam zaɓi ɗaya, sai Annabi Adam ya zaɓi dama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dama hannun Allah da suka dace da shi duk dama ne. To sai Allah ya buɗe, sai ga wasu halittu haka dankare, wasu farfar haka, da yawa, ashe zuriyan da za a yi ne har ya zuwa alkiyama, mu ma duk muna cikin wannan dankin. Duk abin da ka gani na ɗan adam yana cikin wannan dankin. Sai Allah ya ce wa Annabi Adam wannan su ne zuriyarka waɗanda za su fito ta zuriyarka har zuwa tashin alkiyama. To kowa an masa alama haka ta ɗan fari haka a jikin goshinsa. Da Annabi Adam yana kallon waɗannan halittu sai ya hango wani farinsa ya fi bayyana ko yana da haske sosai. Sai ya taɓa ya ce wannan fa, sai Allah ya ce wannan sunansa Dauda, annabi ne, za a yi shi a cikin zuriyarka. Sai Annabi Adam ya ce, shekara nawa zai yi a duniya ya Allah? Sai Allah ya ce zai yi shekara 60, abin da na rubuta masa kenan. Sai ce, amma ai ba zai daɗe ba Allah, ni nawa zan yi? Allah ya ce, kai 1000 na rubuta ma. Sai ya ce, to a ɗauki 40 a cikin nawa, a ƙara masa shi ya yi 100, ni kuma na yi 960. To Annabi Adam bayan ya shiga aljanna an yi abin da ya faru, an fito da shi daga aljanna an sauke shi a duniya ya ci gaba da rayuwarsa yana lissafi. Ran nan sai ga mala'ikan mutuwa kwatsam ya zo. Wannan duk yana cikin ingantattun hadisi ba wai tatsuniya ba ne. Sai ga mala'ikan mutuwa ya zo, sai ya ce wa Annabi Adam na zo ne na ɗauki ranka. Sai Annabi Adam ya ce ai ba haka muka yi ba. Ni Allah ya ce min zan yi shekara 1000 ne, kuma yau ina lissafi saura 40, ka zo ka ce min lokacin mutuwa ya yi. Mala'ika ya ce, A'a, ai, ka bayar da shekara 40 a cikin shekarunka. Adam ya ce, Yaushe aka yi wannan? Ya ce, An yi mana. To, sai Annabi Adam ya manta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi Adam ya manta, don haka duk ‘ya'yansa sai suke yin mantuwa. Da haka yanzu duk wanda ya mantuwa, to ba mantuwa ba laifi ba ce. Shi yasa Allah ya ce, Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Saboda mantuwa abu ne da yake faruwa ga kowa. To don haka walaqad ahidna ila adama fanasiya, da haka mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam ba na ƙasa ba ce, sai dai in ta yawa ne take zama kuma wani abu daban. To don haka sai Annabi Adam ya manta, kuma yayi inkari, ya ce daga nan ne ɗan Adam suka koyi inkari. Sai ka ga mutum kawai ya tsage gari ya ce shi ba haka ba ne. Ya ƙi yarda, daga nan ne ‘ya'yan Adam su ma suke ƙin yarda. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa a wannan hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito da sanadi ingantacce dangane ga wato wannan daraja ta biyu da Annabi Adam ya samu.
يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بك.
Sai daraja ta uku shine Allah ta'ala ya sanya mala'iku su yi masa sujjada. Annabi Adam, Allah ya umarci mala'ikunsa duka gaba ɗaya, fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah ya ce dukkan mala'iku suka yi sujjada ga Annabi Adam. Da haka al mala'ika ɗin nan ya shigar da kowane mala'ika. To sai dai a nan malamai sukan ce to wace irin sujjada aka yi wa Annabi Adam? Wasu su ce a'a sujjada ce ta gaisuwa, wasu ce a'a sujjada ce ta girmamawa, wasu ce sujjada ce ta kaza.
To, amma abin da za mu lura da shi, ba wai wanda aka yi wa sujjada za mu kalla ba, wanda ya ce a yi sujjadar. Ba fa annabi Adam ne ya ce a yi min sujjada ba, abin da za mu lura da shi da kyau kenan. Allah ne ya ce ku yi wa annabi Adam sujjada, kenan ko da sujjada aka yi irin wacce ake yi ɗin, ai ba laifi ba ne, ita ce kuma aka yi ɗin, domin annabi Adam alƙibla ne kawai. Da annabi Adam ne ya ce ku mun sujjada, kuna ga mala'iku za su yi masa sujjada? Ba mala'ikan da zai saurare shi, amma Allah ne ya ce ku yi wa Adam sujjada, kenan idan aka yi wa annabi Adam sujjada an bauta wa Allah, ba an bauta annabi Adam ba. Kawai shi annabi Adam alƙibla ne na kallon kawai. Saboda haka mala'iku suka yi sujjada ga baki ɗaya sai Iblis, wanda Iblis ɗin kalmansa ta zo sau 11 a cikin Alƙur'ani, ko Shaiɗan wanda ya zo sau 71 a cikin Alƙur'ani. To saboda haka sai Shaiɗan ne ya kangare, wanda za mu ji yadda rikicinsu ya faru tsakaninsu da annabi Adam, wanda shi ne asalin rikici tsakaninmu da jinsin aljanu. Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya ce, an halicci mala'iku daga haske, an halicci wato ainihin aljanu daga wuta, sannan an halicci mutane daga abin da Allah ya gaya muku shine ƙasa. Dama ya faɗa daga ƙasa na halicce ku, cikin ƙasa za ku koma kuma daga cikin ƙasa za ku fito. To wannan jinsi na aljanu wanda su ne manyan abokan gabanmu, gabar ta fara ne tun daga annabi Adam da Iblis ta fara. Da haka malamai suke cewa asalin laifuffuka duka daga abu huɗu ne. Mutum Allah ya raba shi da su to ya raba shi da tushen laifi. Na ɗaya, girman kai. Kun ga Allah ya ce a ba wastakbara, ya ƙi ya yi girman kai. Don haka wanda Allah ya hana shi girman kai ko ya raba shi da girman kai, to ya raba shi daga munanan halaye masu muni. Shi yasa ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da girman kai kamar ƙwayar zarra. Wato zarra mu ɗauka irin wacce malaman kimiyya suke faɗa an atom, ko kuma zarra na wanda malaman fiqh suke faɗa na wani ɗan ƙanƙanin kiyashi. Kowanne muka ɗauka dai mun san zarra abu ne ɗan ƙanƙani. To yanzu dan Allah a cikin mu waye za a rasa shi da ƙwayar zarra na girman kai? Sai wanda Allah ya so. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kana da girman kai kamar ƙwayar zarra ba kai ba aljanna. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, muna son fa mu tsafta, mu kwalliya, mu gyara takalman mu goge su, mu fito cikin kwalliya. Wannan girman kai ne? Sai ya ce wannan ado ne, Allah kuma yana son ado. Allah ta'ala mai kyau ne kuma yana son ya ganku cikin tsafta da ado da kyau. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Da haka ya ce abin da ake kira girman kan da ba a so shine wulaƙanta jama'a da rashin karɓar gaskiya. Ka dinga jin saboda kana da kuɗi ko kana da ilimi ko kana da daraja kafi kowa ka dinga wulaƙanta jama'a, ko kuma ka dinga ƙin karɓar gaskiya saboda wanda ya gaya ma ɗin kana ga bai isa ba, ka fi shi kuɗi ko ka fi shi mulki ko ka fi shi karatu ko ka fi shi shekaru, ba gaskiyar ka kalla ba, wanda ya faɗe ta ka kalla. Kuma ƙa'ida ba a kallon wanda ya faɗi gaskiya, gaskiya ake kallo. To wannan shi ne daraja ta uku da Allah ya ba annabi Adam, cewa mala'iku su yi masa sujjada. Daraja ta huɗu shi ne sanar da shi sunayen komai da yadda ake amfani da su. Wato wannan ilimin na annabi Adam ba irin ilimin da muka saba ji ba ne. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Ilimi mun san ana zuwa ne a yi karatu a gaban malami ko a yi wa mutum wahayi, kamar wanda ake wa annabawa, ko mutum ya je ya ɗauka a gaban malami, ko mutum ya koyi ilimi ta yau da gobe ta jariba, gogayya na yau da kullum. To amma ilimin annabi Adam kimsa masa aka yi shi ta hanyar ilhama. Kuma ilimi ne da ba wai abu a'a komai aka aje gaban annabi Adam, muƙaddara yanzu za a zo annabi Adam zai dawo wannan duniya ya ga kwamfuta, to bai buƙatan a yi masa wato a gaya masa yadda ake amfani da kwamfuta. Yana zuwa zai zauna ce wannan mouse ne, wannan keyboard ne, wannan display ne, wancan center processor unit ne. Zai iya amfani ya sarrafa kwamfuta ya shiga kowane guri ya aiki da ita kuma ya rufe ta. Haka ana ajiye annabi Adam jirgi baya buƙatan a nuna mai yadda ake tukawa. Kawai yana shiga cikin jirgin zai tuka abin sai ya tashi. Ana ajiye annabi Adam mota, zai ce wannan mota ce, ga inda ake sa ruwa, ga inda ake sa mai, ga birki, ga kaza, zai iya sarrafa mota. Hakanan duk abin da aka ajiye annabi Adam zai faɗi amfaninsa da yadda ake yinsa da kuma yadda ake gyara shi in ya lalace. Wannan shine abin mamaki na ilimi da Allah ya ba wa ɗan Adam. Da haka aka ce ba abin da ya fi ilimi daraja. Sayyidina Ali ya ce, ilimi ya fi kuɗi ta hanya huɗu. Na ɗaya, ilimi yana baya ƙarewa, amma kuɗi yana ƙarewa. Duk sanda kake ba da kuɗi ƙarewa suke, sai dai in sadaka kai sai su taru a wajen Allah.
Amma ilimi kana ba da shi ne yana ƙaruwa. Sannan ya ce ilimi wato kai shi yake tsare ka, amma kuɗi kai kake tsare su. In kana da ilimi, ilimin ne zai dinga binka yana kare ka yana mutunta ka. Amma in kana da kuɗi, to ainihin kai za ka dinga tsare kuɗin, kana killace su, kana kulle su, kana ɗaure su, kana sa ƙatuwar waya kana kewaye gidanka don ka a taɓa ma kuɗinka. Sannan ilimi darajarsa a kan kansa yake, amma shi kuɗi darajarsa a kan kuɗin suke. Za ga ana bin malami dan iliminsa, da haka ne da ɓarayi za su tare mutane su yi musu fashi, to banda ilimin malami. Mai kuɗi za a iya ƙwace kuɗinsa, amma malami ba za a iya ƙwace iliminsa ba. Da haka malamai suka ce ana cewa kuɗi da, ana cewa mulki da, amma ba a cewa ilimi da. Wato ana cewa da mai mulki ne, ko a ce da mai kuɗi ne, amma ba a cewa da malami ne. Saboda shi ilimi zaunannen abu ne. To kun ga wannan darajoji ne da ilimi yake da su. Sannan ya ce yana daga cikin darajar ilimi ko ba ka da shi in aka dangana ka zuwa gare shi sai ka ji daɗi. Yana kuma daga cikin illan jahilci ko kana da shi aka dingana ka zuwa gare shi ba za ka ji daɗi ba. Yanzu a kalli jahili a ce masa jahili ba zai ji daɗi ba. Amma malami jahilin aka ce gafarta malam sai ya ji daɗi. Saboda ilimi darajarsa ko ba ka da shi aka jingina ka gare shi za ka ji daɗi. To wannan daraja da Allah ya ba Annabi Adam kenan ta wato ainihin busa wato bashi ilimi. Sannan Allah ta'ala da kansa ya busa masa rai, ba mala'ika ya sa ya busa masa rai ba, kamar yadda da kansa ya sana'anta shi ba wani ya sa ya sana'anta shi ba, kuma da kansa ya busa masa rai ba wani ya sa ya busa masa ainihin wato rai ba. Wannan duka darajoji ne da Annabi Adam ya samu, wato wanda sauran mutane duka ba su samu wannan daraja da Annabi Adam ya samu ba. Sannan Annabi Adam shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wato sanya shi cikin aljanna ba tare da wani aiki ba, wato shi sai da ya shiga aljanna aka ba shi doka. Shi yasa wani malami yake cewa, babanku ya fito daga aljanna saboda abu ɗaya, ku kuma yanzu kuna yin abubuwan da ma sun fi ɗayan, to ya za ku ku koma? Wato in har abu ɗaya ne zai fito da Annabi Adam daga cikin aljanna, to mu yanzu da muke son mu tafi aljanna muna yin abubuwa ninkin ba ninkin irin waɗannan. Da haka wancan laifi da muka yi bayani na girman kai shine mafi muni daga cikin abubuwan da aka fara yi na saɓan Allah, shine girman kai. Na biyu malamai suka ce hassada. Kun ga abin da ya jawo Annabi Adam shaiɗan ya ce ba zai masa sujada ba, akwai hassada. Don ya ce ana khairun minhu, na fi shi alheri. Saboda ka halicce ni daga wuta, ka halicce shi daga turɓaya. Kun ga hassada ta biyo baya kenan. Sannan na uku ƙarya. Malamai suka ce sai da yawa Annabi Adam ƙarya sannan ya iya cin nasara fito da Annabi Adam daga aljanna. Domin ya ce, ba na shiryar da ku zuwa ga wata bishiya ba da kuma wani mulki da baya gushewa. A can kuma Allah ya ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yace wallahi ba komai ya hana yasa aka hana ku cin wannan bishiya ba illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Kawai an muku mugunta ne wallahi. In kun ci bishiyar nan za ku zama mala'iku, ko a wata ƙira'an malikaini za ku zama sarakuna, ko malakani za ku zama mala'iku guda biyu, ko kuma ku kasance cikin dawwamammu a cikin aljanna ba fita. Bishiyar nan aikinta kenan, shajaratul khuldi ne. To don haka wannan rantsuwa ta gamsar da Annabi Adam cewa lalle yana ga ganin girman Allah wani ba zai zo ya rantse da Allah akan ƙarya ba. To amma ƙarya ta kai har za a iya rantsuwa da Allah akan ƙarya. To wannan shi ya gamsu da wannan. Sannan kwaɗayi. Suka ce ko da an umarci Annabi Adam kai ya ci wannan bishiya, to amma zuciya tana so. Da haka tunda zuciya tana so kuma gashi an samu wani bayani sai ya gamsu ya ci. Da haka malamai suka ce da kwaɗayi da girman kai da hassada da ƙarya su ne manya-manya ko tuwasu na dukkan laifuffuka. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya wato ba Annabi Adam doka ya ce ka shiga cikin aljanna, kuma ka ci komai a cikin aljannan nan amma banda bishiyan nan ƙwaya ɗaya, ita kaɗai ce ka ci, amma komai ka ci. Annabi Adam ya shiga cikin aljanna ya ci gaba da rayuwa shi da matarsa, wasu malaman sukan ce wai ɗawisu shi ma asali yana cikin aljanna, kuma da duk jikinsa na zinare ne, amma da aka yi wannan laifi shi ma ya ci, shi ne aka faɗo da shi duniya ya zamo haka. To wannan kisa gaskiya malaman tafsiri suka ce dai ana faɗatta ne, Allah dai kawai yawa ɗawisu ado da kwalliya, amma ba dan wai yana cikin aljanna ne da ya fito ba.
Haka nan mucijiya, wasu na cewa mucijiya da ake ganinta da kyau ɗin nan ita ma, amma muguwa kuma. An ce ita ma da aljanna take, har ma ana yin wasu hotuna da zaka ga ana lillikewa a cikin gida kafin ilimi ya yaɗu. Kaga an yi hoton rago da wani yaro a zaune da wani dattijo ya riƙe shi, da wani mutum ya taho da rago a hannunsa, shi kuma ya riƙe hannun tsohon da wuƙa. Sai ce wai wannan tsohon mai wuƙar Annabi Ibrahim ne, wannan yaron da za a yanka Annabi Isma'ila ne, sannan wannan da ya riƙo ragon mai kama da mace, wai mala'ika Jibrilu ne. Kaga wannan kuskure ne a wa mala'ika Jibrilu siffa ta mata. Da yake lokaci ya ƙure, nan za mu tsaya, sai kuma a sati na gaba za mu ɗora dai akan maganan Annabi Adam.
يا مسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Ya muku gaisuwa ta Musulunci, wassalamu alaikum.